Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan tashar mai albarka ta Muradin Zuciya TV. A yanzu muna ɗauke da wani littafi, A Sanadin Sanki, wanda marubuciyar mu Aisha A. Muhammad ta wallafa. Wanda ni 'yar Hanifa da nake ƙoƙarin gabatar muku da shi nake sake tunatar da ku akan duk wanda bai danna mana subscribe ba, da ya danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk labarinmu da zarar mun ɗora. Ku yi mana comment, liking and sharing.
Bismillahirrahmanirrahim. A Sanadin Sanki, kashi na 10. Sam Doctor ya yi tunanin cousin ɗin Jidda ne, ganin su suma kyawawa da su tamkar family ɗin su Jidda. Shi yasa bai kawo komai a ran shi ba, sai dai yanayin su ya nuna ba su da kuɗi kamar su Jidda. Bayan sun shigo room ɗin da aka kwantar da Aliya ne suka zauna shiru, kowa da nashi tunanin. A ɓangaren Aliyu, yana tunanin da kunya ya iya kallon idon Jidda ya ce ba zai bar wa Suhaima ta tafi bikinta ba, ganin irin ɗumbin halaccin da ta yi musu. Bai kamata ya hana Suhaima zuwa bikin Jidda ba, gashi kuma Aliya na buƙatar kulawa sosai, gashi idan suka koma gida gobe Suhaima ce ƙarfin ayyukan gidan, idan ya bar su tafiya za su yi. Tashi Jidda ta yi tsaye tare da ɗaukar bag ɗinta, gida take son tafiya saboda yau ne ranar kamu, sai faman kiranta ake yi a waya ana tambayar ta inda take. Kallon ta Aliyu da Suhaima suka yi, ita ma kallon su ta yi tare da cewa, "Ya Aliyu, zan tafi gida, ana nema na, zan dawo gobe da safe na mayar da ku gida. Allah ya ba wa Anty Aliya lafiya." Kallon ta Aliyu yake, gaba ɗaya ya rasa ma me zai ce mata, da ƙyar ya iya buɗe bakin shi ya ce, "Amin Jidda, na gode sosai da karamcin ki gare mu. Na san kina son tafiya da Suhaima ko?" Ɗan murmushi ta yi tare da cewa, "Haba Yaya Aliyu, ta yaya zan tafi da ita bayan na san ita ce ke kula da anty? Babu komai wallahi, na san lalura ce ta ja haka." Girgiza kai Aliyu ya yi kafin ya ce, "Idan lokaci bai ƙure ba, ki ɗauki Suhaima ku je gida ta ɗebi kayan da za ta tafi da su. Sai ku taho da Baba Lantana da zauna da ita a nan zuwa gobe." Duk da Jidda ta ji daɗin abin da Aliyu ya ce mata, amma sai dai ta sake cewa, "Ka bar shi Yaya Aliyu, yanzu babu lokaci, sauri nake yi, sai kira na ake yi, lokacin kamu ya yi, amma insha Allahu gobe zan dawo sai mu tafi tare." "Shikenan Jidda, Allah ya biya ki, Allah ya sanya alkhairi." "Amin yaya, amma godiyar ta isa haka." Murmushi suka yi wa junansu kafin Suhaima da Aliyu su tashi rakiyar Jidda har zuwa compound ɗin hospital ɗin. Suka sake yin sallama kafin ta shiga mota, direba ya ja motar suka tafi. Aliyu da Suhaima suka dawo cikin room ɗin da aka kwantar da Anty Aliya. Har yanzu dai bacci take bata farka ba. Zama suka yi jigim-jigim, sai jefi-jefi suke ɗan taɓa hira, sannan nurses suna shigowa duba Aliya. Da dare sai da Jidda ta aiko direban da suke zuwa tare da take away na abinci, sai kayan tea cikin leda baƙa 'yar babba. Sosai Aliyu da Suhaima suka ji daɗin haka, daman a lokacin yake tunanin fita neman musu abin da za su ci, sai gashi Jidda ta aiko musu da shi. Ya jinjina ƙaunar da ke tsakanin Jidda da Suhaima da su kansu ba su da abin da za su biya ta abin da ta yi musu, sai addu'ar fatan alkhairi. Washe gari da safe Aliya ta tashi jikinta da sauƙi sosai, ta samu ƙarfin jikinta, tana cin abinci, sai dai wani ya zauna wani ya fito, amma sosai sun ga sauƙi fiye da lokacin da suke jinya, tunda tana tashi da kanta ba tare da an taimaka mata ba. Ganin haka ya sanya likita ba su sallama tare da rubuta mata maganin da za ta yi amfani da shi. Sannan ya faɗa musu idan ta ji wani canjin yanayi a jikinta ta dawo hospital ɗin, tunda Jidda ta buɗe mata file nata. Ƙarfe 11:25 na safe sai ga Jidda ta shigo room ɗin. Sosai ta ji daɗin ganin Anty Aliya jikinta da sauƙi. Bayan an gaisa kowa suka fito daga cikin hospital zuwa inda motar da Jidda ta zo da ita. Yau babu direba, ita ɗaya ta zo da kanta ta yi driving. Bayan sun shiga mota ne suka ɗauki hanyar zuwa ƙauyen nasu. Bayan sun isa gida ne a gurguje Suhaima ta gyara gidan tsaf, tana ƙoƙarin ɗora girki Baba Lantana ta shigo gidan ta karɓi aikin tare da ce mata ta shirya ta tafi. Ai kuwa nan ta shirya wanka, bayan ta fito ne ta shirya jikinta, a lokacin Jidda har ta gama haɗa mata kaya a cikin bag ɗin da ta bata suka fito zuwa tsakar gida. Inda Yaya Aliyu da Anty Aliya suke zaune, zama suke yi su ma a ƙasan tabarmar da suke a kai. Nasiha sosai mai ratsa jiki Yaya Aliyu ya yi wa Jidda na irin rayuwar da za ta shiga nan da kwana ɗaya. Haka Baba Lantana ma ta yi mata nasiha sosai. Anty Aliya ce babu ƙarfin yin magana, sai murmushi take mata, cikin zuciyarta tana mata addu'a.
Daga ƙarshe Jidda ta fito daga gidan da bag ɗin Suhaima a hannunta, saboda ta ga alamar akwai abin da suke son faɗa wa Suhaima. Ai kuwa tana fita Yaya Aliyu da Baba Lantana suka yi mata nasiha na ta tsare mutuncinta, ta tsare mutuncin kanta, banda kula samari da rawar kai, komai ta gani ta kawar da kai, tana yin alkunya ko dan saboda Jidda. Sannan Yaya Aliyu daga ƙarshe ya gargaɗe ta da babbar murya kada ta yi shiga matsatsiya na sutura, ta suturta jikinta matsayinta na 'ya mace. Bayan sun gama mata nasiha ne Yaya Aliyu ya ba wa Suhaima kuɗi masu dama, sannan ya ce, "Wannan kuɗin ki nemi abin da za ki siya wa Jidda gifts da shi, ki rage kuma wasu don ki riƙe a hannunki." Anty Aliya cikin murna marasa lafiya ta yi wa Suhaima magana da ta shiga ɗakinta ta ɗauko mata wani box cikin drawer ɗin gadonta. Nan Suhaima ta je ta ɗauko ta miƙa mata, karɓa ta yi ta buɗe, sai ga wata sarƙa, ɗan kunne, zobe da awarwaro guda uku, sai sarƙar ƙafa masu kyau, sai ƙyalli suke yi da ɗaukar ido, farare ne. "Ki ba wa Jidda, ki ce mata ba yawa, ta yi haƙuri," cewar Anty Aliya kenan cikin sanyin murya. Riƙe hannunta Suhaima ta yi tana murmushi ta ce, "To anty, zan bata insha Allahu." Daga haka Suhaima ta tashi, haka ma Yaya Aliyu suka fito zuwa nan ƙofar gida inda Jidda take zaune cikin mota. Shiga seat ɗin gaba Suhaima ta yi tare da rufe ƙofa. Nan Jidda ta yi wa motar key suka fara tafiya, sannan Yaya Aliyu ya buga mashin ɗin shi yana bin su a baya don ganin gidan su Jidda saboda zuwa ɗauko Suhaima. "Malama, da haka za mu tafi kina yi min hawaye salon a ce na sato ki?" Faɗin Jidda kenan cikin sigar tsokana. "Kewar gida na fara yi Jidda, tunda nake ban taɓa zuwa wani wajen kwana ba sai yau," cewar Suhaima tana kwantar da kanta jikin kujera. "Lallai da drama, duk lokacin da kika yi aure za a kai ki gidan miji kenan, tunda shi fatan zama na har abada ake yi." Ɗan zaro ido Suhaima ta yi tare da cewa, "Tab, ni fa auren ma baya gabana Jidda, har yanzu ban taɓa tsayawa da wani ba da sunan zance ba." "Lallai yarinya da sauranki, kina tunanin Yaya Aliyu za su zuba miki ido babu aure?" Ɗan mamaraice fuska Suhaima ta yi tare da cewa, "Ni fa da za a bi ta ni ra'ayin na karatu na zan ci gaba da yi wallahi, tun da gaba ɗaya ni yarinya ce nawa nake." Hararar wasa Jidda ta yi wa Suhaima kafin ta ce, "Ai yanzu tab za a yi miki aure ki zauna, akwai waɗanda ba su kai ki ba aka musu kuma suka zauna ma." Ɗan shiru suka yi na 'yan mintuna kafin Jidda ta ce, "Ni kuwa Suhaima, wani irin namiji kike son aure? I mean halayyar shi, yanayin shi and everything da kike son mijinki ya kasance." Shiru Suhaima ta yi na tunani kafin ta sauke ajiyar numfashi ta ce, "Ni a tsarin rayuwata ba na son auren namiji mai kuɗi da yawa, na fi son auren talaka daidai ni, wanda ba zai wulaƙanta ni ba da 'yan uwana ba ko danginsu suna wulaƙanta mu ba. Kuma ba na son auren miji mai kyau nan da yawa, ina kishi wallahi, ba zan iya jure ganin 'yan mata suna kai mishi farmaki ba. Sannan ba na son mai saurin fushi, ina son kuma mijina ya kasance mai ilimi both side, addini da boko. Kuma ke Suhaima, idan kuma Allah ya baki handsome mai kyau da kuɗi fa, kamar yadda kike da kyau ke ma?" Bana fatan haka Jidda, na fi son talaka ɗan uwana. Ni ko da misali wani mai kuɗi zai ce yana so na, ba zan amince mishi ba. Wulaƙanci zan ta yi mishi har ya haƙura ya bar ni. Na san ma ba zai jure wulaƙanci ba, zai rabu da ni. Dariya sosai Jidda ta yi kafin ta ce, "Ko da wani kika watsa mishi ruwa ne, idan ya dawo ya ce yana son ki fa, ya zaki yi? Tab, ai korar shi zan yi, balle na san ba zan sake ganin shi ba har abada ma." Cikin zolaya Jidda ta ce, "Kika sani ko shi ne mijin naki Allah ya kawo miki?" Dukan wasa Suhaima ta kai wa Jidda, da sauri ta goce tana dariya tare da cewa, "Haba bestie, daga wasa sai ki doke ni, kin mance ni amarya ce, zan haɗa ki da my sweet darling fa." Ɗan murmushi Suhaima ta yi kawai ta ɗauki phone ɗin Jidda tana kallon pics ɗin ciki. Da haka har suka ƙarasa gidan su Jidda, amma daga waje ta yi parking, bata shiga cikin ba. "Wow," abin da Suhaima ta ce kenan ganin irin unguwar su Jidda ta manya masu kuɗi ce. Ganin gidan su Jidda kuwa sai da gaban Suhaima da na Aliyu ya faɗi. Anya ba su yi gangancin sakewa da Jidda ba, irin wannan ƙaton gida, da gani iyayenta ba ƙaramin masu kuɗi ba ne ba. Lokaci ɗaya jikinsu ya yi sanyi sosai. Nan Jidda ta ƙarasa wajen Yaya Aliyu suka yi sallama bayan ta tabbatar mishi da jibi da yamma ya zo ya ɗauki Suhaima.
Idan ya zo ya kirawo ta a waya. Daga haka suka yi sallama, ya buga mashin ɗin shi ya tafi jiki a sanyaye, yana da na sanin sakewa da Jidda da suka yi har haka. Kada a wulaƙanta mishi ƙanwa ko kuma su buɗe mata ido da rayuwa, amma da ya tuna irin tarbiyyar Jidda sai ya ɗan ji sanyi cikin zuciyar shi, but still jikin shi a sanyaye, da ƙyar yake tuƙa mashin ɗin, yana addu'a cikin zuciyar shi Allah ya tsare mishi Suhaima har ta je ta dawo lafiya. Bayan tafiyar Yaya Aliyu ne Jidda ta shigo motar ta yi mata key. Maimakon su shiga gida sai Suhaima ta ga ta juya sun bar unguwar gabaki ɗaya. Cikin tsokana Jidda ta ce, "Baki ji tsoro ba kada na siyar da ke? Na ga baki tambaye ni ina za mu ba." Ɗan murmushi Suhaima ta yi tare da cewa, "Na yarda da ke ne sosai Jidda, na san son da kike min ba zai sa ki cutar da ni ba." "Haka ne tawan, Allah ya bar mu tare har 'ya'ya da jikoki. Wai ya kaga Suhaima da jikoki suna cewa Gwaggo Suhaima." Dariya kawai suka yi. A daidai lokacin Jidda ta ƙaraso inda za su je wani katafaren shago yin gyaran jiki, salon da kuma make-up sai lalle. Parking Jidda ta samu ta yi suka fito zuwa cikin shagon. Sosai wajen ya burge Suhaima. Matar wajen tana ganin Jidda ta fara washe baki, da alamu ta saba zuwa wajen. Babu ɓata lokaci Jidda ta fara wa matar abin da za a yi wa Suhaima. Ai kuwa nan suka shiga da Suhaima wani room suka fara mata gyaran jiki na dilka. Sosai suka tsaya suka gyara Suhaima, sun san za su samu kuɗi masu tsoka. Bayan an gama gyaran jikin aka yi mata gyaran farce, sannan aka dawo kan lalle, daga ƙarshe kuwa aka gyara mata gashi wanda ba su sanya mata relaxer ba, cause gashin Suhaima yana da santsi irin na asalin Fulani. Sai suka wanke mata kanta da kalolin shampoo and conditioner different colors. Sannan suka busar mata da dogon gashinta da hand dryer tukunna suka gyara mata shi in style. Kyan da Suhaima ta yi ɓata faɗin kyan da Suhaima ta yi ɓata lokaci ne wajen faɗar shi. Ta yi kyau sosai tamkar ba ita ba. Har wasu kayan Jidda ta bata ta sanya mata, milk ɗin gown mai adon light green, sai veil light green shi ma nan ta sanya kayanta, ta yi mata light makeup sosai ta yi kyau. Rolling ɗin veil ɗin suka yi mata a kanta ba ƙaramin haɗuwa ta yi ba, idan ka ga Suhaima ka ɗauka irin mai kuɗin nan ce, ba daga ƙauye ta fito ba. Ita kanta Jidda bata zata haka Suhaima za take ba sai yanzu. Hankalinta ya kwanta, ta san dai ba lallai iyayenta su gane daga inda Suhaima ta fito ba, kuma ba laifi kan Suhaima a waye yake, ba ta da duhun kai. Nan Jidda ta biya kuɗin su suka fito daga shagon, kai tsaye gida suka nufa. Horn Jidda ta yi, gate man ya buɗe mata ƙofa ta shigo ciki. A parking lot ta yi parking tukunna suka fito daga motar. Sakin baki da hanci Suhaima ta yi ganin irin girman gidan su Jidda. Gashi part part ne sosai, gidan ya burge Suhaima, amma ba ta kuma sha'awar zama irin cikin gidan nan don ta san dole a samu masu wulaƙanta mutane. Taɓo ta Jidda ta yi tana murmushi ta ce, "Alhamdulillah, yau Allah ya nufa Suhaima ta zo gidanmu. Ina cikin farin ciki yau sosai Suhaima. Ga gidanmu nan kina ciki, yau a nan aka haife ni na girma. Daman na faɗa miki gidanmu muna da yawa don kakanmu da iyayenmu duk a ciki muke zaune." Gyaɗa kai Suhaima ta yi tana ƙaƙalo murmushin yaƙe kafin ta ce, "Masha Allah, wannan gidan naku ya yi kyau sosai Jidda." Kamo hannun Suhaima ta yi tare da cewa, "Thanks you, my dear." Ɗauko bag ɗin Suhaima ta yi suka nufi wani part. Duk taku ɗaya da Suhaima take yi sai gabanta ya faɗi sosai, gaba ɗaya a tsorace take kamar wacce za a sace haka take jin ta. Suna shiga cikin ƙaton falon, wani sanyin AC da ƙamshin turare ya bugi hancin Suhaima. Ko ina tsaf da shi duk da mutane da suke zazzaune cikin falon kuwa. Kusan gaba ɗaya mutanen kallon Jidda da Suhaima suke yi. Tuni Suhaima ta fara tsarguwa da kallo. Wata matashiyar budurwa ce kamar sa'ar Jidda ta taso da gudu ta rungume Jidda tana cewa, "Ga amarya, ga amarya nan ta dawo. Ina kika shige muna ta neman ki?" Ɗan murmushi Jidda ta yi tare da cewa, "Na ɗan fita ne wani wajen." Kallon budurwar ta yi tare da cewa, "Zara, meet my friend Suhaima Umar. Suhaima, meet my sister Zara, 'yar gidan ƙanin abbanmu ce." Cikin murmushi Suhaima ta ce, "Ina yini?" Wani kallon banza da Zara ta yi wa Suhaima sai da ta kusan zubewa a ƙasa saboda rawar da jikinta ya fara. Wani banzan tsaki Zara ta saki tare da hararar Jidda ta ce, "Ke fa tsiya ta kwashe-kwashe.
Kwashe-kwashe ne da ke, ina kika samu wannan villager girl ɗin? Dam gaban Suhaima da Jidda ya faɗi. Duk gyaran da ta kwashe kuɗi ta yi wa Suhaima don kada su gane daga inda ta fito, sai da Zara ta gane. Wannan maganar a cikin zuciyarta Jidda ta yi bayan ta gama ƙarewa Suhaima kallo. Inda ta ga ita bata hango makusa ba, sai ma kin da Suhaima ta yi. Amma sai ta dake ta harari Zara tare da cewa, "Ni fa bana son iskanci Zara, wannan fa friend ɗina ce, tare muka yi school. Ita ce fa Suhaima da nake baki labari." Wata shegiyar dariya Zara ta saki tare da nuna Suhaima da ɗan yatsa ta ce, "This villager girl ce kuka yi school tare? Kin ma raina min hankali, na fa san ki da kwashe-kwashe." Haushi ne ya turnuƙi Jidda, a fusace ta ja hannun Suhaima wanda idanuwanta sun ciko da ƙwalla tsaf ta nufi hanyar da za ta kai part ɗin Umma. Yayin da Zara da sauran mutanen wanda suke karkaɗa hankalinsu duk jin hirar tasu, tuntserewa da wata irin dariya suka yi ta rainin hankali. Wani falo suka daɗa shiga, tsayawa Jidda ta yi tare da jiyowa ta kalli Suhaima ta ce, "Don Allah Suhaima, ki yi haƙuri da abin da Zara ta yi miki, ba ta da kirki ne." Mayar da ƙwallar Suhaima ta yi tare da ƙwaƙalo murmushin yaƙe ta ce, To masu sauraron mu, ina ga duka anan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni Yara Hanifa nake cewa mu da lafiya.